To madalla, sannunku abokanan aiki da naku ƙoƙarin. Baby Nice ke tare da ku a madadin kuɗin masu sauraro da kuma abokanan aiki, mune miki lale marhaban a cikin wannan shirin da za mu ci gaba da tattaunawa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A shirin da ya gabata mun ji inda kuke yake tuna miki cewa ga irin laifukan da kika yi masa. To menene ya ci gaba da faruwa a tuna laifin? Akwai wani laifi da ya ƙara tuna bayan wannan da muka ji?
Daman lokacin laifi biyu ne, da wannan da ya faɗa da nake ga kamar ni a gani na ba laifi ba ne, kulawa ce. To da ya zo ya ce laifin ne, sai na ce masa to ya yi haƙuri. To a lokacin kenan na ce masa to sai kuma ɗayan, akwai wani lokaci da wani mutum ya zo ya kira shi haka, lokacin na ka abinci gab da za mu ci, sai ya ce sai aka kira shi. To da yake lokacin gidan irin duk zana ne, ko tsaye kika tashi zaki iya hango wanda yake waje, da yake su gidajen nasu irin a sama yake, amma to da yake in mutum Hausawa ne musulmai sai su kewaye da zana haka. To kusan haka wajen yake. To daidai za mu ci abinci da daddare ne lokacin, to sai wani mutum ya kira shi. To mutumin shi ma ina jin labarin irin wai kamar mutum ko bai da kirki ko shi ma dai gashi na kuma da kanshi duk yake gayan, dan ni ba sanin sa ne ba. Kamar yana gaya min cewa mutumin shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmawa wajen yi mai wannan mugun aikin da aka masa lokacin. To sai na ji shiru shiru shiru, sun daɗe suna ta yi, sun yi awa. To lokacin kuma ya ga wayan shi ya bari in kira wayan mai flashin ya ga kaman kira ne. To da na ji shirin ya yawa sai in ɗan leƙa dai in ga suna nan, leƙa in ga suna nan. To na karo na uku sai na tashi sai na ce masa, wane ka zo zan kai baby asibiti, zan kai a mata allura. Na ɗan dai na rufe magana, ba wai in nuna kawai zo ba, tunda zai ga kaman ko na masa me zan ce ne. Sai na ce masa, wane ka zo zan kai nake jira, ka zo zan kai wancan allura. Sai ci to yana zuwa. Bayan nan ya daɗa ya kai kusan wata awar har abinci ya sanyi. Sai na daɗa leƙa a karo na biyu haka, sai na sa hijabi na leƙa, na ce wane ko in tafi, kai nake jira. Sai ce mun to gani nan. To sai ya zo. To wannan wai shine laifi na biyan, shi ma shine laifi na biyun. Ta yaya yana tsaye da mutum zan dinga kiran shi, ni shi yaro na ne? Sai na ce to Allah ya baka haƙuri, ni na ji abin da ya sa ne, na ji cewa lokacin da kake ban labari har da shi a yi maka wannan abubuwan. To ni kuma sai nake jin tsoro, na ga kun kai har awa 2 kuna tsaye, me kuke cewa? To shi yasa na yi wannan nabi, kuma ni na ga ai ban kira ka dare na cewa na zo ba, na yi maka ne saboda na juya maganan ne saboda dai in baka girma. To wannan ma bai mai ba. To a lokacin da yake gayan a wancan lokacin sai yake ce mai to kai haƙuri. To ashe shi abin yana ran shi, yana riƙe da abin. To wannan abu biyu wai lokacin da ya kai min kaya, lokacin da ya kai min kaya titi, ya ce in tafi tsakar dare da ya tashe ni nan, na ce masa yayi, na dinga lallaba shi da ƙyar ya banni sai da safe. Sai da safen sai ce in tafi da yayayyen yaro na, lokacin daman da ciki a jikina. Sai ce mini in tafi. To lokacin da na tsallaka kafin in samu mota, to lokacin da nake ce masa kafin in tafi ya gaya min me na masa, shine ya gayan wannan abubuwan biyu su ne laifi. Na ce shine laifi. Na ce masa to Allah ya ja zamanin ka, na gode. Sai na hau mota, sai tsallako ya rabu da ni, na kai minti nawa sannan mota ta zo, na hau na taho Kano. To bayan da na zo Kano, sai lokacin na zo bana manta mahaifiyata ta ganni, da yake in zaka zo gari mai nisa haka, zaka yi magana, zaka faɗa cewa zan zo rana kaza ko rana kaza, zaka yi ta dai ɗauki zaka zo. To kawai ranan aka gandun da waya na ma ba caji, kawai gani na akai gani a lafiya kaza. To ai wai kafin in iso wai sai ya waya gida, sai ce ai ina hanya, na ce na dame shi, na ce zan zo gida. Ya ce musu. To da na isa sai ta gani, sai ta ce ai daga jin waya yanda ya waya ta san ba yanda ya saba waya ba, lafiya? Sai na ce mata ba komai. Ta ce ta gani dai ba yanda na saba zuwa ba. Na ce ba komai. To daman lokacin ya ce min kuma in kika je gida kakki ce komai har sai na zo, sai next week zan zo, kakki ce komai har sai na zo. Na ce masa to. So na je gida, mahaifiyata ta ce mini yaya? Na ce mata ba komai, kawai mun zo ne. To ai ta ga ba shiri, jikinta da ya bata da wani abu. Na ce ba komai. To ina sauran yaran? Da yake lokacin ya riƙe guda biyu matan, sai na taho da ƙaramin saboda yana ƙarami lokacin zai kuka. Sai ce shi in ban mai wa'ancan in tafi da guda ɗaya. Sai na ce to. To da na to suke ce min to ya ban to da su ba? Sai ce mata i na dai dan rufe abin na kwana ɗaya kwana biyu. Ta ce ha'a, ita ta ji shiru.
Ko kiran mu ba zai ba, kaza da kaza. Sai na ce mata, na ga dai hankalinta ya tashi, to ni da na so na bi umarnin yanda ya ce cewa kan na ce komai, na bari ya zo, tunda ya ce sati mai zuwa zai zo. To na ga dai ta damu, sai kawai na gaya mata, na ce kin ji, kin ji abin da yake faruwa, amma ko da zai zo ki ce ban ce miki komi ba, mu ji me zai ce.
Me zai ce?
Yawa, to sati ɗaya shiru, sati 2 shiru.
Ah.
Sai ta ce ha'a, to ita bata san me yake faruwa ba. Sai ta kirawo yan uwana, yayyuna, aka ce a kira shi a ji lafiya. Aka kira shi sati na ɗaya ya ki ɗaga wayan kowa.
Eh.
Ta kira shi ita ma da wayanta ya ki ɗaga. Duk kowa ya dinga kiran shi, sati ɗaya, sati 2, sati 3 ya ki ɗaga waya, sati 4 ya ki ɗaga waya.
To.
Sai aka ce to ai ya kamata ko da ma saki na yayi sai ya faɗa, sai a san wacce ake ciki, ba wai yaban mutane haka ba.
Mm. Ake.
Ta ce wannan wulakanci da ya mata ba za ta manta da shi ba, amma babu komai, dama an ce wani baka gane halin shi sai ya dan fara samun duniya yake fitar da halin shi.
Mm.
Nan dai ranta ya ɓaci, na ce mata ta yi haƙuri. To ana haka ta ce min kawai in ci gaba da azkar, ina addu'a, komai ya zafi maganin shi Allah. Muka ci gaba da addu'a shi kaɗai dan kanshi.
Mm.
Sati na 5, na kai wata ɗaya da wajen sati ɗaya, sai gashi ya zo.
Mm.
Da ya zo ba bai gaya zai zo ba, bai komai ba, kawai sai gashi ya zo. Ya zo dan sai da daddare ma ya zo gidan, aka yi gaisa dai, aka iya ce to da safe zai dawo. Sai ya tafi gidansu. Sai ya tafi gidansu, sai ya je kwana, da safe sai ya dawo.
Mm.
Da ya dawo aka yayanmu suka zo da mamanmu, aka zauna za a yi magana. Nan aka ce me yake faruwa? Sai na ce ai ya ce ka in faɗa sai ya zo.
Mm.
To don haka gashi nan ya faɗa, ni dai ban san me ya faru ba. Ni dai kawai tsakar dare ya ce mini ya tashi ne, ya ce tashin tafi gida.
Mm.
Na ce masa da tsaddaren nan lafiya? Ya ce min ta da ƙir na lallaɓa shi sai da safe. So abin da na san ya faru kenan.
Mm.
Aka ce masa to wani me yake faruwa? Sai ya ce gashi gashi, a yi dai haƙuri kawai.
Yes.
Eh, a yi dai haƙuri kawai, laifi ya yi laifi. Ya dinga juya hannu. Aka ce kamar ya kamata ya magana, ya zo ya banna haka. Ya to ya kamata ya magana, me na masa? In laifi na masa sai a mun faɗa, gani nan aji.
Mm.
Ko kuma in shi me yake faruwa? Ya ce komai dai ya wuce kawai, a ya haƙuri kawai.
Mm.
Komai ya wuce, a ya haƙuri. Sai aka ce ni kuma tunda dole an haɗa mu, ni me yake faruwa? Na ce gaskiya an zo gaba da dole zan yi magana.
Mm.
Tunda yanzu ni ga abin da ya faru a can, kuma ya zo nan ya ce ba komai.
Mm.
Sai na ce gashi gashi gashi, na dinga faɗo abubuwa da yawa, labari da yake faru.
Labarinsa. Mm.
Mamanmu hankalinta ya tashi, ya ce yanzu duk wannan abubuwan ana miki sin baki faɗa ba, da wannan duk wannan halin da muka shiga na rashi, na kunci na rayuwa, ban taɓa waya gida na ce ga halin da muke ciki ba.
Mm.
Sai dai kawai lokacin na san ne na yi wa yayana waya, lokacin zan fara na business ɗin na har kala biyu, amma na san lokacin da zan ce a turo mu kuɗi kwa mu sai abinci, duk za su iya bani.
Mm.
To lokacin kawai ina tunanin hankalinsu zai tashi, ba za su samu sukuni ba.
Mm. Haka.
To lokacin na dinga faɗuwa, na ce gashi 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 abin da yake faruwa, ya sadda kanshi ƙasa. Shi dai kawai a yi haƙuri, ya yi kuskure, a yi haƙuri, dan Allah dan annabi, haka ba zai ƙara faruwa ba. Sai mamu take ce an aure za ka yi, ai aure mace huɗu aka ce a aura, amma me yasa dan za ka yi aure kuma haka fara wulaƙanta ta?
Mm.
Ta ce fa ka dinga, in fa za ka yi abu ka dinga tuno halacci da shiga rintsi da muka yi a kanka.
Eh. Mm.
Yawwa. To eh, da jajircewa, da ka dinga tuna baya, kada ka dinga kallon gaba, ka dinga tuno baya.
Jajircewa da aka yi. Mm. Mm.
To lokacin sai dai ya ba da haƙuri. To sai ya ce wai a washe gari za mu tafi. Sai ta ce daga zuwa ya ka bari ta nan da hutawa, a yi haƙuri da a tafi washe gari. To kwanan shi 2, the next day muka tattara muka tafi. To lokacin wannan gari inda yake aiki inda muke, sai ya ce mini ai ba zan koma ba.
Mm.
Sai inda muka fara zama wannan birnin garin, eh a'a ba shago ba ne gaskiya.
Shagon nan. Mm.
Inda muka zauna, inda na ce miki ya je ya yi aiki na biyu, har mai gidan ya zo suka samu matsala ya kore shi, muka koma ɗaki ɗaya na kofas ɗin nan.
Mm. Eh, na gane.
To unguwar daga baya je nemi wani hayan wani gida, irin gida ne haka haɗaka, amma gaba ɗayansa arna ne, kowa dai da ɗakin shi da room and parlour ɗin shi.
Na gane unguwar, na gane.
To sai ya ce mini ai ba zan koma wannan gari ba.
Mm.
Na ce ban gane ba zan koma ba, kai da tun da muka kafa rayuwa za ka yi ta faɗa ai ba ka yi nesa da ni ba, me na ce ya kama yanzu kuma ka canja. Sai ce eh ya canja. Sai na ce to ya baka faɗi wa'annan duk a gaban iyayena ba? Sai ce ai normal ne, inda ya so nan zai aje ni. Sai na ce to ba komai.
Mm.
To da muka taho nan gun already ya kama gidan ya biya su kawai, sai ya je ya aje ni a gidan. To ta daga nan inda yake zuwa can ƙauyen da nake yana da nisa, so zan tafiyan ta kai wajen awa 3 da nisa.
Mm. Kai. Mm.
So sai ya aje ni, muka yi isan dare ma ya ajiye ni, ni shiru haka a wajen. Sai wata makociya ce haka Ta ɗauko ɗan bedsheet, wannan zanin gado, ta bani na shimfiɗa na kwanta tare da yaro na.
Mm.
To da washe gari sai ya tafi can ƙauyen.
Mm.
Sai na ce to da waye ban min yara na?
Mm.
Hankali na ya tashi, na ce da waye ban min yara? Sai ce ya bar shi tare da ƙanin shi.
Mm.
Sai na ce amma ta ya zai bar min yara na mata da ƙanin shi? To me zai faru kaza? Na ce a'a, abin da yake nan a duniya ne ake gudu, abin da ya duniyan ya ɓaci, a babu komai, ba abin da zai faru.
Shi ne.
Na ce to ni dai je taho min da yara na.
Mm.
To da safe sai ya tafi ya je samu mota ya kwaso min abin da na samu na kayana.
Mm.
Dan wani abin har abada tashe-tashen da muka yi ma wani abin na rasa shi, wani abin kafin in zo ya bayar ya ba da shi na siya miki wani, wannan kuma ya wuce ba zan samu ba.
Mm.
Ya je ya samu mota, ya je ya samu ya kwaso kayana wanda ya samu ya kawo min, ya taho da yara. To wannan mata ita da yake akwai landlady, me ake cewa, dillaliya ce matan mai gidan, kristan ce haka.
Mm. Mm.
To da ta ga yara biyu, ga ɗaya namiji ga kuma ciki na huɗu, sai take ce mini, sai take cewa wai ayya ta ga haka, wai ba ya ce mata yaran shi biyu ba da ɗaya da.
Mm. Mm. To,
Sai na ce masa o a kama hayan ma sai ka yi ƙarya.
shi ne.
Sai ce wai ai wai su ba sa ba da haya ne a nan in yaranka sun kai uku.
To.
Sai ce to yanzu mutum da hudun shi yara huɗu har wani abu ne. To nan dai ta dinga ya dinga wai sai ce mata wai ba 'ya'yan shi ba ne, 'ya'yan ƙanin shi ne.
Mm.
Ni kuma da take tambaya ta ban san yadda suka yi ba.
Mm.
Sai ce masa eh, na ce mata eh yara na ne. Wai ai ba haka suka yi ba, kin ji kin ji yanda muka yi da mijinki.
Mm.
Sai na ce to wannan kuma ya rage naku.
Ya rage naku.
To da ya tafi ya je kwaso min yara, na ci gaba da zama a nan. Ya ce masa to yanzu ya kenan? Eh, a nan zaki zauna, zan dinga zuwa. Sai banna a nan ni da yara na. Ya ce mani zai je dinga zuwa duk weekend.
Mm.
Shikenan ina zaune da yara, sai dai ya je ya dawo haka. Sai na ce masa to amma ya za a ka tafi kai can kaɗai, kai kaɗai a can mu?
Mm.
Ya ce min ai aure zai. Sai na ce masa to maganan kenan, amma kana ta ƙumu ƙumu.
Mm.
Sai ce ana kumbiya kumbiya.
Ana ƙumbiya ƙumbiya.
Sai ce min ai aure zai. Sai na ce wa zai aura? Sai ce ita dai wannan yarinyar da bana so din. Na ce sai ta shi ita yake so. Sai na ce masa to ai daga baya na ce shikenan, tunda yan garin su kansu suna maka tsoron family din gidansu.
Ka aure ta.
Na ce to tunda kaga haka ne maka ga ka ga su.
Mm.
To lokacin da koma gidanmu nan wulakanci, wannan gida ya dinga min wulakanci, in na mai magana ki ga dai yana min wani kallo na wulakanci, ko irin kawai mutum magana ma sai ya so zai amsa maka.
Mm.
Bakin ciki ya ishe ni. Na ce masa ni a tunanina in za a yi wa mace kishiya ana kwantar mata da hankali ne, wani in mai hali ne ma ki ga an kai ki maka an miki wannan da hidima da dai duk abin da zai kwantar miki da hankali.
An yi ke.
Nace amma kai lokacin ne kake sa wani dan ba na mun rashin mutunci da wani abu. Nace dan Allah kai kwa me na ma a rayuwa, ni me na miki kaza da kai ta dai borin kunya. Sai ce to ba komai, sai in rabu da shi. To ana haka wata ran in ya ga dama ya zo a sati, duk sati yana zuwa.
Mm.
Wata rana sai waya ce ba zai samu zuwa ba, in ce to ai baka ban mana komai na ce fanni ba. Sai ce in ranta. Sai ce a gun zan ranta, gida da arna suna gani na ma kyaman mu ma suke kamar su ne abin kyama, amma mu suke kyama, suna ga kamar.
Mm. Mm.
Sai ce mini ni in zauna to in yi haƙuri abin da in yi dabaru. Na ce masa komai tsada da me zan ba ina sana'a lokacin ba komai ya lalace ba, kuɗi na lokacin tun san da ya rashin lafiya na ai a gun shi ya tafi.
Ba kya kin fara sana'a? Mm.
So lokacin ba wani abin da nake ina zaune, sai dai ya zo duk sati ya zo ya koma.
Mm. Mm.
To wani lokacin zai kai 2 weeks haka ya ce min ba zai samu zuwa ba. To haka dai rayuwa ta ci gaba. So ashe can shi yana can yana ta shirin yin aure ne.
Aure.
So ranan da ya zo sai ya tafi, sai ya je kasuwa ya siyo irin da duma da meye me. Sai nake ce masa a'a, an fara haɗa kaya ne, kayan lefe ne, ina ruwanki kaza da kaza. To ya ce in ɗauko mai da duma haka, na tafi na ɗauko, ina na ce an sai mana sabuwar da duma, ya fuzge kaza. Na ce wai me haka? Na ce menene haka kai ko ya kamata ka dinga sanin me kake yi, ya kamata ka natsu ka san me kake yi, me a ciki wulakanci shine sakayya ya ta abu dai.
Mm.
In ce masa to ya canja total, yara ma har suka fara ganewa, ya su ga sun yi ɗari ɗari haka.
Mm.
To lokacin wulakancin yau na gobe daban, na jibi daban, in ya zo ba su da aiki sai dai su ta kiran shi su mutanen garin.
Mm.
Ai ta kiran shi ya za a yi. To ya samu wai wata uwar ɗaki a garin za ta haɗa masa, ita ce za ta haɗa mai lefe, za a kai gidan yarinya.
Laifi.
To yau a kira ba shi da time na yin kira da abin da ya ga dama a gida. Tunda na ga haka wata ran da in mama na ta kira ni ya ake ciki, sai in ce to ba komai, ba zan in gaya mata da inda wani abu da ake ciki.
Mm.
Sai in ce masa to gashi gashi dai dan abubuwan da yake da ba ɗaya ya canza. Sai ta ce in yi haƙuri in zuba masa ido, komai ya zafi maganin sa Allah, idan ya cuce ni Ubangiji ba zai taɓa rabuwa da shi ba, ni dai In san cewa zaman aure nake, kad in sake in saba. Nan man ce masa wallahi ba wani saba mai da nake. Sai ta ce to haka take so, idan ya cutar da ni dan kanshi, amma in zuba mai ido, duk abin da ake yin shi ba dan Allah ba, wallahi ba zai dore ba.
Mm.
To na ji daɗin wannan nasi, kullum za su kira su kwantar min da hankali. In ce masa to yayana ma su kira ni su ce in yi haƙuri, ba komai, in yi haƙuri. Na ce musu ni na gaji, ko dai zan taho gida. Ya ce in yi haƙuri in bari tukunna in haihu, za a kira shi aji dan Allah meye ne yake faruwa, in kuma ya gaji da zama da nin ne sai ya faɗa.
Mm.
To ana cikin haka lokacin sai ya zo ya ce mini ita wannan uwar ɗakin nashi wai da ta ga irin kuɗi da yake kashewa, to sai ta ce sai ta fara haɗa mai ƙarya cewa ya kamata wai ga suna a gidan yarinyar masu asiri ne kaza da kaza, kuma akwai rudani, akwai ma wanda yake santa, why not kawai ya zo ya nemi ɗan yar yayanta.
Mm. Mm.
To a nan ta haɗo su, daman ƙawaye ne da ita da gidan su yarinyar. To sai ta karɓi ita kuma ta zama uwar ɗakin shi da bai da kowa, ita kuma antin shi already ta bar garin da na gaya miki tun lokacin ta ci kuɗi.
Mm. Eh. Eh.
To daman sai nemi uwar ɗaki. To uwar ɗaki da ta ga an fara kakkashe kuɗi, sai ta yi kwaɗayin cewa eh ta lalata wancan abin, sai ta ce kawai ya zo ya nemi yar, ya juya ya nemi yar ƙaninta, yar wanta ne ko ƙaninta na manta dai, yar ɗan uwanta.
Mm. Sai ta lalata wancan abu. Mm. Ya juya. Mm.
Shi kuma sai ya ce to ba komai yanda take so. Sai na ce sai ya zo yana gaya min, sai na ce masa to kai baka da zaɓi kenan.
Mm.
Na ce masa baka da zaɓi, wa kake so a ciki? Sai yake ce min shi ya ma rasa wallahi ya zai yi.
Inda yake. To.
Sai na ce masa to auren ne dai aka. Sai na ce masa amma ya kamata dai ka natsu ka san abin yi. Sai ya ce mini duk ma yanda ya faru dai ni kawai in rabu da shi. Can aka fara magana arziki, can sai ya koma na rabu da shi kawai. To ana haka sai zance can ta haɗo su, su kuma da uwar ɗaki da ita yayan yarinyar da danginsu can suke ta hatsaniya, suke ta faɗa.
Eh, tunda ta kashe aure.
Eh, ta ya menene bakin ciki take yi kaza da kaza. Yazo yana gaya wata ma sai in dariya in ce ah, yau kuma kai ne ake fighting a kanka, yau mahaukata sun zama masu hankali.
Eh. Mm.
In ta faɗa dai sai ya ce mu wallahi kaza da ya za a yi. To lokacin can dai ta haɗo su kaca-kaca suna ta rigima wannan magana, wata ma ba zai gayan ba. To da ta haɗo su daga ƙarshe kawai sai ce ya fasa.
Duka.
Eh, ya fasa. Lokacin cikin kuncin da na shiga ya ce min kawai duk yan in dinga haƙuri. In na ce masa kazan da kake bai dace ba ka daina mu, sai ce kawai in yi haƙuri in dinga addu'a. Sai ce masa to ko ai ko zan dinga addu'a dan na san kai ma halitta ce.
Mm.
Kuma Allah baya zalunci kuma ya hana zalunci, dan haka duk abin da kake mun kaga daidai ne, akwai Allah. To lokacin bana bacci ga tsohon ciki, zan tashi in ta addu'a in ta addu'a in ta nafilfili. To lokacin cikin ikon Allah can ta haɗo su dai suka kace mi suke ta yi suke ta yi, daga ƙarshe sai ce ya fasa. Yanda kika san kamar an warware mai wani abu ya zo ce ya fasa. Ya haɗo kayan akwatin da ya mata na gani ina so da meye da meye ya haɗo ya ce ya fasa, ita ma wacan ɗin ma ya fasa, ita ma duka ya ce ya fasa.
Mm. To, mu ma bari mu fasa, ko kuma ce bari mu tsaya mu tunda lokaci zai mana halinsa. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.